Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A madadin wato babban ƙungiya da muke da shi a wannan space ɗin, ina mai zan yi amfani, ko in ce zan yi amfani da daman ƙungiya in sanar da al'umma wani mahimmancin abu mai mahimmanci. Lallai lallai mutane su kiyaye, su kula, su sa ido. Kar ka zo baka san mutum ba, ya ce maka zai turo maka, ka tura da details ɗinka online ya maka KYC ka ci. Daga baya ka zo kai kuka ka ce kana neman mentors su taimaka a ƙwatan ma haƙƙinka ko kuma an sace maka Sidra. To gaskiya maganin kar a yi kar a fara. Idan ka san baka shirya ba, kar ka je. Never go to a river when you don't know how to swim. Maintain yourself. Saboda ba zai yiwu baka san mutum ba ko ma ka san shi a wannan zamanin da ake ciki. Idan mutum na farko ya zo ya ce kawo, mai gaskiya ne. In wancan ma ya zo ya ce yana yi, wancan ya zo ya ce yana yi, baka san wanda zaka miƙa ma account ɗinka ba. We have to be very very careful. Saboda idan aka zo aka kwashe ma, ka tashi 0.0, ba kwashewan bane babban matsala. Kwanaki Malam Tijjani Aminu Safwan ya karanta muku me ake nufi da KYC. Wallahi azim a sace maka details ɗinka, irin 'yan scammers su je su hacking ɗin account ɗinka. Idan kana da hankali, kana da lissafi, ka je nearest police station kusa da kai, ka je ka gaya musu tiriyan tiriyan gashi an kwashe maka details, ba ka da access da a wannan ɗinka, kuma ka yi verifying, ka sa mene details ɗinka, valid ID card ɗinka. It's very dangerous. Za a je a yi harkan badakala ko wani bala'i ya faɗo. To fa ka sani dan uwa, an sa ka a ciki. Na shiga ban ɗauka ba bai fidda ɓarawo. Kana gida DSS za su zo su tarkata ka su tafi da kai. Ba wanda zai ƙwace ka sai Allah. Lissafin ka ba zai fitar da kai ba, rantsuwan ka ba zai fitar da kai ba. Abinda nake calling attention ɗin al'umma tuntuni, ku yi hankali da ba da wannan valid ID card ɗinku, address ɗinku, KYC naku, ku kiyaye. Abinka naka ne, sauke ka gyara bai zama sauke mu raba ba. Ni ban da wani abin da zan samu a kai in na fito na gaya maka gaskiya. Kar daga baya ku ce mentor sun ƙi taimakon ku, mentor suna gani ana zalunta, an ƙi a yi sa baki a da muku da abu. To yan uwa, kafin mu je ga wannan ƙorafin, dan Allah, dan girman Allah a kiyaye. Wannan KYC din na gaya muku ƙungiya tana ta ƙoƙari, mun kusa gama abin da muke yi. A yi haƙuri. Ba ma tunanin ma mu in muka tashi za a ɗauki Sidr. Na ga wasu yana ta talla, wani daga ya sa hoton shi yana karɓan dala 13,000 ko kuma Sidra guda 130 tukunya ma KYC. Dan Allah a yi haƙuri. Hanzari ba wajen zuwa ba, a daina investment ba, yanzu ma wasu kamfanin za su fara tururuwa. Duk abin da ka yi haƙuri za ka samu. Sauri ba inda zai kai ka. Yanzu nawa ne Sidra? ₦90. Sai ya da Sidra sai da ₦10. In dai har ba a yi hankali ba, a ba a hankali fa. Kasuwan na ɓallewa kuma muna ta rushing. Daga baya kuma Sidran zai zo zai tashi, za a nemi Sidran babu. Kai kuma an hacking account ɗinka, ka zo ka yi mining a me a banza, kama wani ƙato KYC. Amma in kuka yi haƙuri, kun ce kun yadda a yi shugabanci. Shugabancin nan ana ta ƙoƙarin building ɗinta a ga ta tsaya da kanta, ana ta gina foundation. Instead of mu kwantar da hankalinmu, ku bibiyi wanda suke da hankali, suke da hannu a cikin abin, ku ji a ina aka kwana. Babu wanda zai karɓi Sidra a kamfani sama da guda 20. Kuma mutane sun fara tambaya na membership ID card, suna buƙatan ID card, ID card ɗinsu na ƙungiya. A yi haƙuri, sai ƙungiya ta gama karɓan certificate ɗinta a hannu, ta zama legit, gwamnati ta santa, duk abin da za a yi za a yi ta akan tsari. Sannan mun yi alkawari duk wanda yake space ɗin nan, matuƙar ɗan ƙungiya ne, yana da ID card ɗin shi, duk inda ya je zai presenting. Ko cutan ka aka yi, muna da lauyoyi, muna da securities. Idan ka je ka kai ID card ɗinka ka faɗa kai member ne na wannan ƙungiya, sai an ƙwatan maka hakkinka a gwamnatance. To don Allah mu gina abin da za mu taimaki kanmu, mu taimaki al'ummarmu. Amma wannan hanzarin ba zai kai mu ga nasara ba. Daga ran da ƙungiya ta gama fito da nata kamfanin, za ta ba da dama duk state a yi. Kowane local government za mu jefa da yardar Allah. Kuma ba za mu karɓi manyan kuɗi da ake karɓar manyan kuɗi ba, kuma za a maka abinka cikin rufin asiri. Kana daga gida abin zai zo har inda kake. To me na rushing? Abin da nake jan hankalin 'yan al'umma, kowa ya riƙe data ɗin shi a hannunsa. Kar ka bari wani ya raba ka da data ɗinka. A je amma yau ka yi munna, amma KYC ka cire. Sai ka zo ka tara, ya zama Sidra, ya zama kuɗi, ya zama asset ɗin da guda ɗaya in ka siyar za ka yi dariya. Sai kuma ka ga baka da account. Ka rasa ta ya aka yi aka kwashe. Ka taɓa mantawa ka ba da details ɗinka a maka abu kaza. Dan Allah mu kiyaye, we have to be very very careful.
Wannan jan hankali ne gare mu baki ɗaya. Idan da kuskure a maganar da na yi, a yi haƙuri, ban yi da niyyar in cutar da kowa ba. Ina so al'umma su fahimta ne. Ana ƙoƙarin fighting a kanku, to kuma ku yi fighting. Shi yasa na ce yourself first before ka fara hangen wani abu. Ka fara duba kanka, respect yourself, ka kuma riƙe ka respecting kanka. Babu yanda za a yi ka riƙe abinka, ka riƙe mutunci ka, wani ƙato ya zo ya ce da ƙarfin tsiya bani. A an wuce wajen. Za ka ina ma kowa fatan alkhairi da Allah mu kiyaye.